Wannan addinin bola ne, addinin matsiyata ne marasa arziki a lahira, amma ba addinin masu hankali ba. Kana waƙa kana kowa Allah ne, yanzu wannan addini ne na mutanen hankali, kowa Allah ne. Ya za a yi ana waƙa ko kuma ma a ce ana yaban Shehu Ibrahim a ce suna yin daidai ne da Allah subhanahu wataala a wurin girma? Baki ya furta. Ga manyan malaman su irin su Umaru Sanda sun yi kalmomi an ɗauka a kasu, suka zagi annabin Allah Musa iyakan son ransu, suka ci mutuncin shi, suka ci zarafin shi, wai saboda bai yi ɗariƙa ba, saboda annabi Allah Musa bai yi ɗariƙa ba ya ce zai ga Allah. Da wannan kalma ya ci mutuncin annabi Allah. Kai Musa, banda karambaninka, ba kai ɗariƙa ba, ba kai wazifa ba, ba kai kaza ba, ka ce za ka ga Allah. Wannan da usulubi a cikin shi. Ga zanadika suna ta magana ana ji, zindiƙai zaunannu a cikin al'umma, an ji an gani an na da su a waya, amma kuma wai a ce waɗannan mutane har yanzu ana zama wuri guda. Wallahu almusta'an, wallahu almusta'an. Za mu bayani shubuhohin su, wannan mun yi bayani ne akan kashafin su kawai, a gane su, mun haska su da tocila ku iya gane su waye. In aka yi an zo maganin shubuhohin cikin sauƙi za a gane duk wannan abin nan ne mai kyau. Duk gashi ana ta zagin Allah subhanahu wataala, babu wani da ya magana abu a bayyane, babu wani buƙatar tawili kafin ya fito fili, an furta shi kowa ya ji. Amma duk wannan ba ƙirga shi a cewa an yi ɓatanci ga Allah ba, dan ɓatanci ga Allah ai ya fi girma akan ɓatanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah ya tabbatar da shine min babu aula a kashe mutum in yi ɓatanci ga Allah. Ta yaya zaka ce mai ɓanna ɓanna yake yi? To irin waɗannan al'amura na waɗannan mutane wanda su ne a dunkule ka ce musu zanadiƙa ka huta. Wallahi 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 muna sarrahawa, Shehu Ibrahim ya zo mana da bala'i, ya zo mana da masiba, ya zo mana da kafirci a bayyane cikin ƙasashenmu na Afirka. Za mu ji a natse. Wannan Shehu Ibrahim ɗin fa ya take wuyan duk wani waliyi, kuma shi in Allah bai daidai wannan magana wani su na daban zai maimaita ta. Sannan nan magana ce a littafan su na kafircin sufiya. Allah ake jingina ma wannan inda bai daidai ba, su su gyara. Wannan bai zama rashin ladabi ga Allah ba. Ibn Taymiyyah ya ce idan dai rashin ladabi ga manzon Allah ko kuma wannan batanci ga manzon Allah zai wajabta kisa, to rashin ladabi ko batanci ga Allah shi yafi dacewa, yafi cancantan a kashe mutum. Yanzu ba a fito an yi da'awa a cewa a kashe waɗannan mutanen ba, a ga bayan su a cikin ƙasashenmu na Afirka da suka riƙa kawo wannan kafirci tsibi-tsibi, ƙasa-ƙasa, unguwa-unguwa. Don haka mai da'awa a nan ne ya kamata ya da'awan shi, a tsaftace bauta ga Allah shi kadai. Waɗannan mutanen ma qadarullah haqa qadrihi, siffanta Allah da wannan siffan, idan zaka ce ma Allah yana da ɗa, Allah zai gaya mana cewa takadu samawati wal ardu yatafattarna minhu tanshaqqu al ardu wa tafirru al jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati arrahmani abda. Ka ce ma Allah na da ɗa, sama ji take kaman ta faɗo da duwatsu da ƙasa da komai tarwatse, an da'u lirrahmani walada. Baya yiwa ga Allah mai rahama ayi mai da'awan ɗa, baya yiwa. Amma ka duba zanadika, zanadika haskewa suke yi, kuskure ma yake, kamar yadda Yahudu suke tuhuman Allah cewa yadullahi maghlula da ire-iren waɗannan kalmomi na rashin ladabi. To shine zanadika yanzu suka samu kafa a ƙarƙashin sunan sufiya, suna ta wannan ta'addanci da su da shehunansu. Ba mu taɓa jin wani shehi ya fito ya yi tofin alatsi ne akan waɗannan saututtuka da abubuwa da suke faruwa ba. Ba mu taɓa jin sun ce sun barranta daga dukkanin waɗannan ba. A'a, sai dai a kau da kai. Amma wanda ya ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, ko na manzon Allah sallallahu alaihi ba a nema a wannan abin da ɗan adam baya iya yi sai Allah, to shi kuma an ce ya zagi annabi a kashe shi. Wani irin addini ne wannan?